An tabbatar da rasuwar mutane 20, wasu 322 kuma sun harbu bayan ɓarkewar annobar amai da gudawa a ƙananan hukumomi tara a jihar Bauchi. Kwamishinan Lafiya na jihar, Dr. Aliyu Muhammad Maigoro, ya sanar a safiyar Talata cewa an samu ɓullar cutar kuma an tattara sifirin 21 waɗanda 19 daga ciki suka nuna akwai ƙwayar cutar ta amai da gudawa mai suna kolera. Ya ce mutumin da aka fara samu yana ɗauke da cutar wani matashi ne mai shekara 37 wadda ya je babban asibitin Bura a ranar 24 ga watan Afrilu na shekarar 2021. A wani labari na daban kuma za ku gan hotunan yadda gwamnan jihar Kano ya kai ziyara zuwa asibiti domin duba waɗanda tankan mai da ya fashe ya ƙona su.